Bayyanar bidiyon wani fasto daga jihar Filato yana ƙalubalantar Sheikh Sani Yahaya Jingir da al'ummar Musulmi ya matuƙar janyo hankalin al'umma a faɗin Najeriya. Haka zalika, Dr. Ahmad Gumi ya yanke shawarar zai ɗauki matakin shigar da ƙara kotu a kan masu juya maganganunsa da yi masa sharrin cewa yana tare da 'yan ta'adda. Amma kafin na ce wani abu a kan maganganun wannan fasto, bari in saka muku ku saurara da kunnuwanku, daga bisani sai ni tsokaci a kai.
Sun ce wai ni ba na son APC. Har Yesu ya zo ba zan so APC ba. Domin su ne sun kawo mana terrorism. Idan gaskiya ne, Tinubu ya yi magana da Sheikh Gumi mu gani. Kun ji abin da ina faɗa? A 2015, kun ji abin da ina faɗa? A 2015, shi wannan Tinubu naku ɗin, kuna ji na abin da na faɗa? Da shi da Buhari su ne sun je sun yi hayan Fulani militias daga waɗansu country. Da shi da Buhari su ne sun kawo, ba wai ba sani ba fa. Wannan abun da ya faru ba wai ba sani ba. Sun kawo daga Mali, sun kawo Fulani. Daga nan Chad sun kawo Fulani. Daga Nijar sun kawo Fulani. Sun kawo Fulani daga countries guda huɗu domin a zo a cire Goodluck Jonathan. Ni ba ɗan siyasa ba, ruwana da siyasa. In ka ce ka zama pastor ko prophet, ka riga ka sani a kashe ka ko yaushe. Ba za mu ki faɗan gaskiya domin 'yan siyasa ba. Ina tausayin 'yan Najiyan Plateau. Sai da an riga an gama, kuna ji abin da ina faɗa? Ba za a ja mu zuwa ni yau ni wawa ne, kai na ya rikice. APC su ne da terrorist. Su ne sun kawo terrorist a Nigeria. Kuma ba wai ba sani ba. Kuna ji abin da ina faɗa? Sun kawo domin su yi musu faɗa da Goodluck. To yau sa ce mun zan so abin da yana kakkashe masu bi. Kun ji abin da ina faɗa? Mutanenmu da sun shiga APC, ana ta ba su matsayi, suna ta karɓa, suna murna. Su sani ranar da Tinubu ya failing, za a kama tare da su zuwa prison. Wanda da su ne sun kawo APC, su guntun nan da yana prison na Kaduna. Waɗannan da sun kawo APC din suna da wayo, sun riga sun yi amfani da APC din sun gudu. Su ne sun kawo, amma sun gugudu daga APC din. Ban san ko muna tafiya tare. Yanzu namu ne suna ta tsalle zuwa ciki. Ba su yi tunani in wannan abun ya lalace, me zai faru da su? Ba za mu bi 'yan siyasa ba. Waɗansu su suna da su visa already. In wani abu ya tashi yanzu, manyan 'yan APC na Jos nan suna da su visa, duk za su gudu. Mu ne da ku za a bar mu a yayyanka. Sheikh Yahaya Jingir, na faɗa muku, ya ce da cewa ba a ba su position a Jos. Kar Mutfwang su sayar da mu. Domin na gan APC din sun ba mai sallah ne unopposed. A nan Jos North an doka an ba mai sallah. Ban san dalilin da ya sa sun yi haka ba. Amma ina tunani don maganan da shi Sheikh Yahaya Jingir ya ja yi wa Tinubu ne. Kar wani ya sayar da kasan nan.
Na san dai al'umma sun saurari wannan bidiyo kuma sun fahimci saƙon da wannan fasto yake isarwa, wanda da farko dai ƙalubale ya jefa, wanda gaɓa ta farko da nake so in ankarar da mutane shine, yau a ce wani malami ne duk girmansa a faɗin Najeriya ya ƙalubalanci gwamnati kwatankwacin yadda wannan fasto ya ƙalubalance ta, to ina tabbatar muku da yanzu haka yana nan hukumar DSS ana nan ana gana mai azaba, ya shiga wani yanayi. Kun dai ga misali akan Sheikh Sani Khalifa Zaria, wanda ɗan ɓarɓashi aka zarge shi da cewa ya haɗa baki da waɗanda za su yi ma shugaban ƙasa juyin mulki. Yanzu haka yana kotu ana ta tangaliliya da rayuwar shi, ba ma ranar da zai kuɓuta. To amma kun ji maganar da wannan fasto ya yi, ya yi ikirarin cewa gwamnatin APC tun farko Ita ta je ta ɗauko 'yan bindiga ko kuma in ce 'yan ta'adda a ƙasashe guda huɗu na Afirka, ta zo ta kawo su Najeriya suka rinƙa hallaka al'umma domin a kayar da Jonathan. Kun ga wannan ba ƙaramin zargi ba ne wanda yana buƙatar a kama wannan mutumin ya zo ya ba da hujja ƙwaƙƙwara ta tabbacin abin da yake faɗi. In dai ƙasar nan adalci ake yi, ba a raina al'ummar musulmi ba ko malamansu ko sarakunansu ko 'yan siyasarsu. Kuna kallo duk wani ɗan siyasa a Najeriya in dai a kudu yake, duk irin satar da zai yi ya ci banza, babu guda ɗaya da za ku ga an kama. Amma in dai ɗan arewa ne ko malamin addini ko ɗan siyasa, yanzu nan za ku tsince shi a hannun EFCC ko yana kurkuku an kama shi. Gaɓa ta farko kenan. Sai gaɓa ta biyu game da maganar nuna fushinsa da ɓacin ransa saboda an ba da kujera ta ɗan majalisar tarayya, wato Honorable Yusuf Garji. A nan ni ba ni da alaƙa ta kusa ko ta nesa da wani ɗan siyasa wai don kasancewar shi musulmi ne ko wani abu. Mafi akasari 'yan siyasan nan, mu kanmu musulman mun sani yawanci ba wakiltar addinin mu suke ba. Abin da suke yi shine suna wakiltar kansu da zuriyarsu ne, su azurta kansu, su azurta zuriyarsu, ana hallaka mutane babu abin da ya musu zafi. Kwata-kwata ba na supporting ɗin siyasa wai a ce wai ta addinanci ko wani abu makamancin haka, duk yaudara ne. Batun Muslim Muslim ma ni ban yadda a zahiriyar gaskiya ba ne. Amma dai a nan ina so in yi muku magana akan dalilin da ya sa Sheikh Sani Yahaya Jingir wani lokaci ran shi yake ɓaci yake cewa ai Muslim Muslim. Kun ga irin waɗannan mutanen, na rantse da Allah idan ka dakata su to kai ma fa za ka ja layi ne ka ce to ku tunda rainin hankali za ku zo ma da al'umma da shi, to mu ma bari mu jarraba muku, mu ma muna da izza kuma mun fi ku yawa. Kai ka daina ma ɓata ma kanka lokaci. Na rantse maka da Allah idan mutanen nan a jihar Kaduna, ina ganin banda Jos ai akwai jihar Kaduna ko? Idan mutanen nan su ne suka ɗan fi mu yawa kamar yadda muka fi su yawa a jihar Kaduna, billahi allazi la ilaha illa huwa mataimakin ma ba za su rinƙa ba mu, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Ba su da adalci ba. A adalci irin namu ne kawai lokaci ake kawar da kai a arewacin Najeriya ake bari su karɓi madafun iko na siyasa. Ku duba jihar Filato fa, ko mataimaki ba a magana a samu. Ɗan majalisar tarayya ƙwaya ɗaya wannan mutumin ya zo yana nuna ɓacin ran shi yana cewa wai an ba mai sallah. To irin wannan abin kai in ka ji ko ba a Jos kake ba sai ka ce to a ƙasan ma ba za ku mulki ƙasar ba. Wallahi sai an yi Muslim Muslim. Wannan dalilin yasa Sheikh Sani Yahaya Jingir sun daɗe ana rena musu hankali, ana musu son zuciya, suna kallon su majority ne, suna da yawa. Kwanaki fa ta kan ciyaman, ɗan ciyaman musulmi ya ci aka tada yaƙi a garin nan sai da aka je aka hallaka mutane marasa adadi. Saboda haka a nan gaskiya ni dai na dawo ina ma Malam Sani Yahaya Jingir uzuri akan maganar da yake ta cewa ai Muslim Muslim, amma ba na supporting ɗin wai Muslim Muslim siyasa ce ta kowa ya bi wai a je ai addini ne, addini za a kare. 'Yan siyasan nan ƙarya suke, ba sa wakiltar addini, ba sa kare addini. Abubuwan da suka faru a 'yan kwanakin nan a ƙasar nan kowa ya gani. A abu inda sun damu da addini za su kawo ma addini gudunmawa, amma ba ta addini suke ba, ba ruwansu da musulunci da musulmai, ta kansu kawai suke da 'ya'yansu. Saboda haka mu mun san siyasa addini raba kan al'umma take, farraka ƙasa za ta yi, ba ta da wani amfani. Ta iya ma wanda ba musulmin ba ya zo ya gyara ƙasar nan ya mana abin da ba ma tsammani. Amma dai batu da Sheikh Sani Yahaya Jingir yake yi, in dai akan wannan dalilin ne na ya ɗauki fansa ko ya mai da martani ga ire-iren wannan fassan, ni ina tare da shi kuma na fara mai uzuri. Sai kuma magana ta biyu game da maganganun Dr. Ahmad Gumi, shi ma bari in saka muku ku saurara kafin shi ma na ɗan yi tsokaci kaɗan akan maganganunsa.
An juya sai na ji an juya magana ana cewa na ce 'yan ta'adda, 'yan bandits mutanenmu ne, saboda haka duk wanda ya sake juya mu magana za mu neme shi mu gurfana shi gaban alƙali. A Najeriya yadda yake ga mu ƙabilu da yawa, addinai da yawa, ga kuma ɓangaranci da yawa. Saboda haka kowa, ba wai ma ni kaɗai ba, duk wanda ya wata magana za a iya juya maganar shi domin wani hadafi ko don ɓatanci. Wani ma yana juya ma maganar don ba wai don ya ɓatanci ba, yana yi ne haka domin ya san cewa in ya yi kanun labaru masu ban al'ajabi za su jawo mishi mutane su kalli hanyar sadar da zumunta, domin mutane sun ana samun kuɗi ta hanya. Saboda haka kowa da nashi garadi. Amma dai me abin da nake son cewa mutane cewa duk wanda ya ji wani abu an yanko game da magana ta, in dai abu yana kira zuwa tarzoma ne ko yana kira zuwa ga tashin hankali ko yana nuna cewa ɓarna, yana gyara ɓarna da ta'addanci da wani abu, to sai wannan ba daga gare ni ba ne, ba an juya magana ce. Domin ni duk abin da muke yi duk shekarun nan muna kira ne zuwa gina al'umma, zaman lafiya da kuma ci gaban ƙasa.
To jama'a, wannan shi ne saƙon Dr. Ahmad Gumi, kuma wannan saƙo yana da matuƙar muhimmanci, yana da amfani. A nan ƙarin tsokaci da zan yi, ina yin shi ne zuwa ga al'ummar musulmi. Jama'a, lokaci ya yi da ya kamata mu dawo cikin hankalinmu. A matsayinka na musulmi, ka daina saurin ɗaukar mataki ko yanke hukunci a kan maganganun mutum ba tare da ka zurfafa bincike ba. Wannan bawan Allahn, babban dalilin da ya sa mutane ba su saka mai gurguwar fahimta, akwai matsala ta farko da take damun mu kanmu musulmai, matsala ta bambancin aƙida, Izala, ɗariƙa, Shi'a da dai sauransu. Irin matsalar da duk lokacin da muka ji wani malami ya yi magana, muddin akwai saɓani na bambancin aƙida tsakaninmu da shi, to wannan maganar duk yanda za mu yi mu murɗa ta, mu mai da ita sharri, wannan shi ne babban aikinmu, wanda wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, yana cutar da mu. Akwai matsala ta aƙida, wannan daban, wannan saɓani ba wanda zai iya kawar da shi. Idan ana magana akan saɓanin aƙida, kana da hurumi ka zo ka kare aƙidarka, ka mai da martani akan abin da wani malami ya faɗi, muddin kana ganin ba daidai ba ne, ya canza abubuwa. Amma ka rinƙa kallon mas'ala da ta shafi al'ummar musulmi. Idan aka ce wannan mas'alar al'ummar musulmi ta shafa ko yankin da kake, ka tsaya ka kalle ta da kyau. Shin wannan mutumin yana yin wani abu da zai ruguza yankinka ne ko ko yana ƙoƙarin kare al'ummarka ne? Idan ka tabbatar yana ƙoƙarin kare al'ummarka ne da addininka in general, to kai ma ka zama cikin masu taimaka masa ya cimma muradansa. Kada ka zama cikin masu taimaka ma maƙiyan addininka da yankinka ba tare da ka sani ba. Duk rigimar da ake da Dr. Ahmad Gumi fa ba wata rigima ba ne illa iyaka ya ce a yi sulhu da 'yan bindiga. Shi ne farkon rigimar. Farko ba yi da wani laifi a gurin al'umma sai kawai saɓani na aƙida. Amma lokacin da 'yan bindiga, musamman ƙabilar Fulani, suka ɗauki makamai suka rinƙa kakkashe mutane suna garkuwa da su, abu ya yi escalating, ya zama wani yanayi na daban. Gwamnati ita take da hurumin kawo ƙarshen dukkan wata fitina. Akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai DSS, akwai duka nau'ikan hukumomi, su ake biya albashi domin su aikin samar da tsaro. Amma sai abu ya rinƙa zama wasan yara. Daga wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, daga shekara ɗaya, shekara biyu, shekara 10. Maganar da ake yi fa yanzu, maganar garkuwa da mutane, shekara 15 zuwa sama da haka ake magana. Har yau jami'an tsaro ba su kawo ƙarshen waɗannan fitintunu ba. Irin wannan dalili Dr. Ahmad Gumi ya ga to wai me yake faruwa? Ya ɗauki ɗalibansa suka shiga daji, ya je ya zauna da su Bello Turji, ya ji menene matsalar da dukkan wasu riƙaƙƙun 'yan bindiga da suka addabi yankin Arewa. Da niyyar zai je ya samu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wannan lokaci, ya gaya mai ga abubuwan da ya tattaro, ga shawarwari da zai ba wa jami'an tsaro, yana ganin idan aka bi waɗannan hanyoyi waɗannan fitintunu za su ƙare, a daina zubar da jini. Wallahi bai kai ga samun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, aka fara bin sa da sharri, ana yi masa bita da ƙulli, ana masa sharri da ƙage, ana ɗan ta'adda ne, ya aka yi ya je ya zauna da 'yan ta'adda? Me ya faru? A kama shi. Su waye suka fara wannan abubuwan? Wallahi mutanen kudancin Najeriya ne. Hasali duk wani abu da zai amfane mu a yankin Arewa ba sa ƙaunar shi, ba sa son shi. Su sun fi so kullum su ji bam ya tashi, jaridunsu su ta samun kuɗi suna yaɗa labarin ta'addancin da yake faruwa a yankinmu. Ba sa son su ga wani abu na ci gaba. Su ga su can ana musu titi na tiriliyan 13, ana musu gada ta biliyan kaza, ana musu titunan jirgi, mu kuma kullum sai dai ka ji sabuwar ƙungiyar Ansar, Lakurawa kaza suna bayyana, suna ci gaba da hallaka al'umma. Wai kuma idan wani mutum ya yunƙuro ya ce a yi wani abu da za a zauna lafiya, su fara tsine mai albarka, suna zagin sa, suna ƙalubalantar sa, mu kuma mu taimaka musu. Ire-iren su Dr. Ahmad Gumi su kaɗai ne fa suka taɓa yunƙuri su shiga dajin su ji me yake faruwa don a daina. Me laifin mutum dan ya ce a daina? Ba fa cewa ya a rinƙa kashe mutane ba, a'a, a daina kashe mutane. Idan aka yi sulhun nan a dakatar da kashe mutane. Aka masa ca, aka ce yana goyon bayan 'yan ta'adda. 'Yan ƙungiyar ba boko a Najeriya kowa ya san irin mugun ta'addancin da suke yi, amma haka gwamnati take zuwa ta kama su ta ce ta yafe musu, ta koya musu sana'a ma ta rinƙa biyan su albashi. Kun taɓa jin wanda ya zo yana dinga tsine albarka yana cewa a nemo wanda ya sa a yafe ma 'yan ƙungiyar ba boko? Sai waɗannan 'yan ta'addan da aka ce a dakatar da kashe-kashen da yake, a daidaita lamura, a yi sulhu da su su daina kashe mutane, shikenan ka zama ɗan ta'adda. Kuma idan ka gama murƙushe irin su Dr. Ahmad Gumi da ire-irensa masu irin wannan aikin, ina maganar yaƙi da ake ce za a kawo ƙarshen su? An kawo ƙarshen yaƙin? Ba a kawo ƙarshen shi ba. Hasali jiragen yaƙin Najeriya ne ma ake loda masa makamai su rinƙa bi ƙauyuku suna zuwa suna afkawa fararen hula ba gaira ba dalili. Yaƙi ya ƙi kawo ƙarshen su. An ƙi yadda a yi sulhun. To me ake so a yi a zauna lafiya a wannan yankin? Dr. Ahmad Gumi fa bai da laifi sama da wannan, illa iyaka kawai ya ce a dakatar da kashe mutane, a daina. Shikenan aka rinƙa manipulating. Yanzu jama'a ku tsaya ku kalli wani abu.
Kun taɓa jin 'yan kudu sun matsa ma gwamnatin Najeriya sun ce sai an je an kashe su Bello Turji? Ba ruwansu da su. Kun taɓa jin 'yan kudu sun ce sai an je an kamo su a 'yan boko, 'yan ba boko da wa'annan 'yan ta'adda an kashe su? Ba ruwansu da su. Babban abin da suke jira shine waye a arewa zai yi wani motsi ya ce a daina, sai su ce to a kama wannan. To a nan kawai in kana da hankali ya kamata ka dawo cikin hankalinka ka natsu tsaf, ka gane su waye masoyanka, su waye maƙiyanka. Wannan wani irin masharrantan mutane ne? Ministan tsaro ya kasa kawo ƙarshe, gashi nan an naɗa Christopher Musa, labari ne. Ga shugaban 'yan sanda, ga shugaban sojoji, ga shugaban kaza, ba ruwansu da su, su ce sun gaza samar da tsaro. Yanzu suna nan suna kallon mu a arewacin Najeriya. Waye musulmi? Waye wata magana akan matsalar rashin tsaro? Sai su ce to a kama wannan ɗan ta'adda ne, yana goyon bayan ta'addanci. Haka suke yi ba, amma ba za su zo su kalli sojoji ko shugaban ƙasa su ce sai ka kamo mana Bello Turji, sai ka kashe shi ba, sai ka kamo mana wani ɗan bindiga da ya addabi arewa, a ba ruwansu. Kullum idan aka yi ta'addanci babu abin da ya shafe su, amma wanda ya magana ya ce a daina ta'addanci shine target ɗinsu. Saboda haka jama'a, al'ummar musulmi, mu yi hankali, mu kiyayi ire-iren waɗannan abubuwan da muke faɗawa cikinsu ba tare da sani ba. Wannan shine a taƙaice tsokacin da zan yi. Allah ya zaunar da al'umma arewacin Najeriya lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.